Kake ji? Me kake ji?
Ba na jin komai.
Me yasa?
Haka nan kawai.
Kana shan nono ne?
Nono kuma tunda na sha na uwata ina ɗan ƙanƙani. Ba wani nonon da nake sha.
Aka ce nonon raƙuma in ka sha baka jin sanyi, aka ce 'yan Fulani shi suke sha.
A'a, nonon shanu dai ko da madarar shanu ne.
To ai madarar shanu nake nufi ni, ba nono normal nono ba.
Yawwa, madarar shanu ne in ka sha ta, to sai ka ga normal jikinka kuma gwiwoyinka da sassan jikinka za ka samu ƙwari.
Eh. Haka aka yi. Shekarar ka nawa?
Shekara ta 260.
Eh. Haba, haba.
In ban da abinka ka tambaye ni shekaru na.
Daga tambaya ka sani ko wata ta wuf da kai?
Ta yi wufa a ina? Shekara ta 260.
Wallahi. Haba.
Eh.
Kana da aure?
Hmm?
Kana da aure?
Babu.
Ka gaya masu kallon ka yanayin kalan matar da kake so ka aura.
Eh to, duk wacce Allah ya kawo, ai macen da ake so mai kyan hali.
Kana son mai ƙiba?
A'a, ba na son mace mai ƙiba.
Ka fi son 'yar siririya kenan.
Na fi son daidai daidai, ita ba ramammiya leɓa ba, ita kuma ba irin gari guda ɗin nan ba, a zo duk kujere a ɗaki a rasa gane cewa wani ma ya ce uwarka ce ma. To kaga ko shine abin gudu, amma na fi son wacce ba leɓa ba, ƴar madaidaiciya.
Kilina ɗan Daudu ne ko ba ɗan Daudu ba ne?
Ba ɗan Daudu ba ne, duk wanda ya ce ɗan Daudu ne ƙarya yake yi.
Saboda?
Haka nan kawai.
Haba.
Ai acting muke yi.
Eh.
Kuma wasan Hausa ai ba ƙarya ba ne, tunda an ce wasan kwaikwayo ko ba haka ba ne?
Eh. Haka ne.
In aka ce wasan kwaikwayo ai karanta wasu kake ɗaukowa kake ɗora wa kanka, daga zaran kuma an gama aiki suka ajiye ta a gefe.
Eh. To yanzu masu kallon ka za su so kai musu ɗan kaɗan yadda kake acting.
Me zan musu?
Ɗan kaɗan.
Hey! Ai cas an tsikari yashi. To na sallame ku.
Gaskiya masu kallo an sallame ku.
Eh.
Kuma za kamata ku kawo kyauta ta wannan buɗa da aka yi. Ya kuke da Ado Gwanja? Wani ma ya ce wai ƙanin wanka ne ko ƙaninka?
Ba ni da halaƙa da Ado Gwanja, amma halaƙa ta da Ado Gwanja amini na ne. Na san, na tabbatar dai duk wanda ya san karatar da muke takawa da ɗaura zani da ɗan kwali a shekara 10 baya, 12, 13.
Eh.
Abin da ya daga shekara 8 ko zuwa 9 yanzu. Kaga duk wanda ya san Ado Gwanja ya sani, to amini na ne kuma muna mutunci da shi, mutumin arziki ne kuma amini na ne. Kaga kuwa to ya zama ɗan uwana tunda duk musulmi ai ɗan uwan musulmi ne.
To yanzu misali, Kilina, yanzu a fina-finan da ake yi rankatakaf, wanne fim ne ka fi son sa a ranka?
Ina jin ka. Yanzu? Eh to, suna da yawa. Amma
Ko da kai a ciki ko ba kai a ciki.
eh to, wai a fina-finan da ake rankatakaf?
Eh, ga su nan Labari Na, A Duniya, Izzar So, ga su nan dai.
Eh to, gaskiya zan iya ce maka ina son A Duniya.
Saboda me kake son fim ɗin A Duniya?
A Duniya? Eh, saboda kan jama'a fa kar fa ku ci wannan saboda ni ma na fito a ciki. Yawwa, amma ina son sa.
Eh.
Dan ni tun kafin ban taɓa tunanin za a kira ni ba. Tun a wannan lokacin kuma nake son fim ɗin A Duniya. Ka dalilin da yasa nake son sa. To sai kuma akwai wani fim da muke yin shi shi ma, wato mai suna Gidan Hada-Hada. To kaga shi ma wannan fim ɗin ina daga ɗaya daga cikin wanda gaskiya wannan fim ɗin ya yi min sosai, ina jin daɗinsa. Irin su wani fim da ake da Mato da Jatau, wato Sirikan Zamani. Kaga Sirikan Zamanin nan ma ina ji da shi gaskiya. Ya yi min wannan.
Sai wanne?
To akwai wani fim da aka yi yana ƙasa bai fito ba. Don kusan su biyu ne ma, akwai Gidan Dambe na Rarara Dauda Kahutu.
Eh.
Akwai wani fim wanda wannan ya yi produce ya yi directing, Sheikh Isa Alolo, watan akwai Ƙura, don shi ma wannan fim ɗin ya haɗa jarumai da dama a cikinsa.
Eh, kamar wa da wa kenan?
Eh to, gaskiya zan iya ce maka kusan jaruman matan nan gabaki ɗaya 'yan cikin Izzar So ɗin nan, wayanda suke cikin A Duniya da wanda suke cikin Labari Na, zan ce maka kusan gaba ɗaya kaf ɗinsu suna ciki.
A me ka fito?
Eh to, ni da Balela ne.
Eh.
To akwai Ado Gwanja a ciki. Shi Ado Gwanja ya fito a Balele.
Eh.
Shi kuma ya fito a Maigadi nake so in ce.
Eh.
Ni kuma da Balele mun fito a dai role ɗinmu dai da aka saba ganin mu a kai na Daudu.
Eh.
Yawwa.
To yanzu wanne shawara ka ba 'yan uwanka 'yan fim?
Eh to, 'yan uwana 'yan fim, shawarar da nake so in gaya muku guda ɗaya ita ce mu ci gaba da kyautatawa juna. Yauwa, a ci gaba kuma da kula, a gyara hali. Yauwa, ya zamanto duniyar nan dai ba matabbata ba ce. Ya zamanto kuma duk abin da za ka yi ya zamanto ka riƙa duba Allah. Ka ɗauki duniya a mai da ita a fi fifita ta fiye da neman lahira. Yauwa, don duk wani abu da za ka yi na duniya, duk wannan zancen banza ne, abu ne na lokaci kuma wanda ba dawwamamme ba ne. Amma abu wanda zai zamanto shi ne zai zame maka dawwamamme a lahira, to shi ya kamata ka yi ƙoƙari ka nemi lahira. Shawarar da nake so in ba 'yan uwanmu 'yan fim, a haɗa kai, na ƙasa in ba shi da shi yi ƙoƙari taimaka masa, walau mace walau namiji. Yauwa, dan yanzu akwai wata halayya da ake a cikin Kannywood. Kuna tare da mutum, in wata dama ta zo masa ya samu lokaci, sai ya zama kai ne abin ƙyama, kai ne abin gudu, kai ne banza, kai ne wofi, kuma baya duba rayuwa. Wannan yana faruwa a Kannywood, haka ma ake ciki wannan tafiyar da ake kenan yanzu a cikin Kannywood. Ai ba ƙarya na faɗa ba, idan kuma da wanda zai ce ya musa ya fito, sai in fara lissafo masa. Ai magana ce ta Allah, ko ba haka ba ne? Kuma ina faɗa ne domin Allah, Allah ma ya sani. Yawwa, to abin da nake so in ba 'yan uwana na Kannywood, a kiyaye, a tsare mutuncin kai. Mace ki tsare mutuncin kanki, namiji ka kama mutuncin kanka, kawai shine.
To, kun ji 'yan fim rankatakakaf ɗinku, in kunne ya ji jiki ya tsira.
Jiki ya tsira.
Ba babba sai wanda ya tsaye.
Ba kuma yaro. Yawwa, to ai zance ne na gaskiya, tambaya kai kuma na baka ansa.
Ka ce aka ce ba babba, me ake nufi da ba babba?
Ban gane ba babba, ai gaba ɗaya an yi kuɗin goro kenan.
Gaskiya ne, to mun gode Kilina da wannan 'yar ƙwarya-ƙwaryar tattaunawa da muka yi.
To masha Allah.
In kunne ya ji 'yan fim kunnen jiki ya tsira.
La hawla wala quwwata illa billah. Na gaishe ku.